Barkanku da zuwa tashar AMD. Ali Artwork ya yi amansa ya lashe yayin da ya fito yana bawa Naziru Sarkin Waƙa haƙuri akan laifin da ya aikata masa shi da deputy gwamna, wato Gawuna. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me yake faruwa, menene ya kai shi gaba da haƙuri bayan cewa da kamar ya lahila ya zana akan cewa akan gaskiyarsa yake. Sai ku fara biyo mu da subscribers da kuma ƙararrawar sanarwa don jin menene ya sanja mai akalar tunanin wajen ganin cewa ya yi relax akan abin da yake shirin aikatawa na ci gaba da ballakewa akan ganin cewa an mai ba daidai din ba. Ku biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Kowa ya san fatarnakar da aka sha kuma fatarnakar da ake kan sha tsakanin Ali Artwork, shahararren jarumi na masana'antar Kannywood wanda ya fi gwabi-gwabi a ɓangaren comedy. Lallai babu shakka Ali Artwork dai ya fito ya yi wata magana, maganar da ta bawa mutane mamaki ƙwarai da gaske, wanda kuma waɗansu ke ganin kamar cewa wani sirri ne aka fasa wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Yayin da ake ganin sirrin ɓoyen ya fito fili. To menene dalilin hakan da kuma makasudin wannan abu da ya aikata? Shin ya kuma me ya kai shi gayi? Yanzu haka dai ya kai shi ga nadama. Bacin mun san cewa cikin maganganun da yake din ne yana zargin Naziru Sarkin Waƙa akan almundahana da yi akan kuɗin su, wanda yake tsammanin cewa sun je sun samu kuɗi kimanin manyan miliyoyi, yayin da aka tashi aka ɗau 50,000 aka bashi. Wanda yake bayyana wa duniya babu shakka wannan ba haƙƙinsa ba ne. Idan dai har an tafi a hakan, to babu shakka an danne mai haƙƙinsa kuma an cuce shi, an zalunce sa. Yayin da yake ƙara bayyana wa duniyar da cewa idan kuma an ci gaba da yin hakan fa, to babu shakka babu inda za a je. A hakan kuma shi kamar ba yafewa ya ba. Wannan ne ya ba wa mutane damar faɗan albarkacin bakinsa akan cewa sun wa yayi wa Naziru Sarkin Waƙa Allah ya isa akan waɗannan kuɗi da aka samu. Da duk mutumin da ya ce shi fa babu shakka bai yafe ba abin da aka mai idan dai har ba a biya haƙƙin ba, kaga kamar cewa yana nufin yayi mai Allah ya isa kenan ga wanda ya zalunce shi din. To ya aka yi ma tafasu aka san da Naziru Sarkin Waƙa yake in bacin kama sunan da ya a jikin rikodin ɗin ƙiri-ƙiri ana ji? Yayin da shi kuma Ali Artwork ɗin ya kama santa wannan abubuwa da ake tuhumar su da shi, amma ya ce babu shakka ya faɗa kuma an danne mai haƙƙin nasa, ba ƙarya yayi ba. To amma ai bai faɗa da niyyar Naziru ya ji ba, sai dai da yake akwai waɗansu munafukai waɗanda suke bita da ƙulli, waɗanda maganar ma asali da su ake yi akan cewa su ma sun tambayi Ali Artwork ɗin haƙƙin nasu, shine har yake kawo misali da Naziru Sarkin Waƙa akan cewa shi ma sun yi tafiya da shi kwanan nan kuma sun je sun dawo ba tare da an ɗau isasshen haƙƙin wanda ya kamata a bashin an bashi ba, sai kuma aka danne mai haƙƙin nasa, aka ɗau abin da aka dama aka damƙa masa. To shi fa lalle ba zai iya yarda da irin wannan abubuwa da suke faruwa ba. Kuma bacin cewa shi ma an tambaye sa ne akan waɗannan kuɗi shi ma da ake zargin shi da yana neman yin almundahana, da cewa su ma tafiya suka yi kuma suke so ya ba su haƙƙin kuma bai ba su ba. To lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ba da mamaki yayin da Ali Artwork ɗin ya fito yana lissafa wasu fuskoki na cuta, wanda ya lissafo Naziru Sarkin Waƙan a sahun farko, ya kawo misali da shi na cewa su ma sun yi tafiya ba a ɗau haƙƙinsa an bashi ba, kuma bai zama dole a ɗau haƙƙin nashi a bashi ba. Don haka shi ma wannan mazaje, to lallai babu shakka sai dai ya yi haƙuri idan lokacin da ya samu ya ɗauka ya bashi. Har mazajen yake ƙara mai tambaya da cewa ya kamata to ka bani yanzu, ya ce shi fa ba zai bashi yanzu ba, tunda shi ma nan ba wani biyan shi ake ba idan an yi hakan. To wannan abu kuma sai ya kai ga kunnen Naziru Sarkin Waƙa, yayin Naziru Sarkin Waƙa da ya ce da Allah ya haɗa shi in ba da Ali Artwork ɗin ba. Yayin da ya ɗau waya ya kira Ali Artwork yake mai bayani akan abin da ya aikata mai kuma bai ji daɗi ba. Ashe dama shi ana yin abu da shi ya je kuma yana fafaɗan maganganu waɗanda kuma suke ma ba haka ba ne. Har Ali Artwork ɗin ya tunzura, shi ma Nazirin ya tunzura, yayin da Ali Artwork ɗin ya mayan mai da cewa eh, ai an yi hakan kuma ba a yi ba, kaga kenan ba sharri ne ma ba. Naziru Sarkin Waƙa ya lashe takobi akan cewa idan dai har bai jinya wannan magana tashi ba ma, shari'a za ta iya haɗa shi da su, saboda cewa bai mai adalci ba a dangane da maganar da yake yi. Babban furici ne wanda yake ganin cewa idan dai har ya fita mutane za su yi mai kallon mara adalci, kuma dama haka ɗin ne. Yayin da shi kuma Ali Artwork ta daga nashi ɓangaren maganar ta nisa, mutane suka ci gaba da caccakar shi akan cewa abin da yake yi bai dace ba. Har ya fito yana ƙara yin wasu maganganun yayin da yake kawo misalai da dama, yake cewa akwai wacce jaruma ce wacce an santa kuma da sauran waɗanda suke Hausawa ne kuma 'yan al'ummar Musulmi suke aikata laifi da dama waɗanda ba a yi musu komai ba. Yake kawo lissafin wannan macen akan cewa ita har BM ta yi kuma ta je ta yi aurenta, ta zauna ɗakin mijinta lafiya. Yake ƙara kawo wani misalin na daban daga wani ɓangaren, yake cewa akwai wanda manya ne kuma babba ne a cikin wannan Najeriya tamu, kuma Bahaushe ne, ya ɗau kuɗi ya cusa a aljihu, wato dai.
Ya karɓi kuɗaɗe ana kallo, kuma na cin hanci ne, wato na talakawa ne ba nashi ba, kuma ya danne ya yi shiru bai ce komai ba, ba kuma a ce da shi komai ba, an yi shiru da baki. Akwai kuma wanda har tsirara ya yawace kanan nan ba tare da sutura ko ɗaya a jikinsa ba, kuma an yi shiru an bar shi ya zauna lafiya. To sai mai shi dan ya fito ya nemi haƙƙinsa, wannan haƙƙinsa ne. Babu damar da idan mutum ya nemi haƙƙinsa za a fito a ca a kan a ci bai dace ba. Yayin da Ali Artwork ɗin ya gama wannan surutan, to menene yasa yanzu ya nadama har ya fito yake roƙon alfarmar Naziru Sarkin Waƙa da kuma shi wannan dubuti gwamna? To ba mu san dalili ba, wanne abu ne yake yawatawa a ƙasa, yayin da yanzu hakan ya fito yana ba su haƙuri akan cewa ya san yayi kuskure akan abubuwan da ya aikata, amma babu shakka dokin zuciya ne ya ɗebe shi, wanda kuma kowa Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya dasa mai zuciya, sai dai wani yakan tafi da ita daidai a lokacin da ta sasan mai, wani kuma yakan bi ta ita ta wani hanya, sai yake ƙara ɗora kan laifi akan cewa idan dai dokin zuciyarsa ya hau yana ɗora ta akan ta hanyar da bata dace ba. Don haka yana mai ba da haƙuri a dangane da Gawuna da kuma shi kan shi Naziru Sarkin Waƙar, yana fatan da za su yafe mai. Lallai babu shakka wannan magana tashi ita ma ta daɗa tsuma mutane, duba da cewa a da a kalaman nashi babu wata kalma da ta fito daga bakinsa irin ta nadaman nan, sai yanzu kuma yake nuna yayi nadama. To wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu akan cewa menene yasa yayi nadamar har da ya fito yana ba da haƙurin. Wannan tasha ta mai AMD TV Hausa za ta ci gaba da sanar da ku duk abin da yake faruwa, ba ma akan wannan bayani kaɗai ba, har ma da sauran waɗansu bayanan. AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu yau da kullum.